الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a cikin ɗakinsa. Allah ya jingina masallaci zuwa gare shi saboda girman masallaci, na cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wato a wani gurin kuma yana cewa fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, da dai sauran ayoyi da suka zo akan masallaci wanda suke nuna cewa masallaci na Allah ne, ba na kowa bane. Malamai sun ce wannan idafar da aka yi na jingina masallaci zuwa ga Allah ya ishi masallacin ya zamanto daraja, ma'ana daraja ce wanda Allah ya yi ma masallaci. To muna godiya ma Allah da ya haɗa fiskokin mu a wannan gurin saboda ƙaddamar da fara ko kuma yin sallah, sannan aka buƙaci kuma a yi wa mutane yar faɗakarwa dangane da abin da ya shafi masallacin. To cewa ake likulli makanin maqal, kowane guri yana da abin da za a faɗa masa. Wanda ya aure murna ake masa da barka, wanda ake masa mutuwa jaje ake masa, wanda yake ba shi da lafiya tausaya masa ake, saboda maganganun suna jujjuyawa ga yadda halayyar mutane take. Tun da masallaci ne ya haɗa mu, su abin da za mu yi magana shi ne abin da ya shafi masallaci. Za mu ambaci abubuwa ne kamar guda uku, sai dai sun karkasu waɗannan abubuwa. Abu na farko akwai adabul masjid ɗin, ladubba da ya kamata masallaci. Sannan akwai abin da ya kamata mai magana na imaratul masjid, shine raya masallaci. Sa'annan kuma yawanci yan agajin nan bana shiri da ku saboda kuna wargazawa mutane tunani, ko dai kowa ya nemi guri ya tsaya, in ka gaji ka zauna, ku yi haƙuri, ni matsaloli na kenan. Yawa, na farko za mu magana kan adabul masjid, ladubban masallaci, sannan kuma da abin da ya shafi imaratul masjid, raya masallaci. Sa'annan kuma da akwai abin da ake kira daurul masjid fil islahil mujtama wal abin nan ifrat, ma'ana matakin masallaci wajen gyara al'umma da kuma gyara ɗaiɗaikun mutane. Waɗannan su ne abin da za mu yi magana a kansu. Kafin mu shiga ladabin masallacin, za mu faɗi falala da take tattare da masallaci. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki masallacin duk duniya gaba ɗaya ya ce ɗakunansa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a habbul buqa, wato mafi soyuwar wani mahalli ko wani bigire a bayan ƙasa su ne almasajid, wato masallaci. Sannan kuma Allah ya kira su da cewa ɗakunansa ne, mamba'ur rahama ne, su guri ne maɓuɓɓugar rahama. Kuma Annabi ya magana yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, wanda ya gina masallaci dan Allah, to Allah zai gina masa wato gida a cikin gidan aljanna. Kuma banda masallaci babu inda yake samun cewa in za ka tafi wannan gurin shi kadai ne aka samu daraja wadda idan ka taka a cikin takunka ɗaya kana iya samun abubuwa guda uku. Abu na farko, za a rubuta maka kyakkyawa lada kenan guda, za kuma a kankare maka zunubi guda, sannan za a ɗaga maka daraja. Masallaci ne kawai ya samu wannan. Duk gidan wani mai kuɗi da za ka taka ka tafi ko girman wani ofis, ba wanda Allah ya masa wannan alkawarin. Masallaci ne komin raina shi da kai, shi Allah ya ba mu wannan darajar. Idan za ka taka ka tafi ofishin gwamna, to ba wannan labarin na cewa duk takun ka ɗaya za a ɗaga ma daraja kuma za a rubuta maka lada.
kuma za a kankare maka zunubi. Masallaci kadai ya samu wannan darajar, shine kadai yake da wannan ɗaukakar. Wani daga cikin magabata zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da nisa daga masallacin Annabi, sannan kuma garin Madina akwai macizai da kururuwa a wancan lokaci. Don haka sai wasu bayin Allah abokansa suka ce, kana da nisa, za mu saya maka jaki ka rinka hawa saboda jin tsoron da daddare ko da asuba, don jin tsoron takawa, kada ka taka ko kunama ko macijiya ko wani abu mai kama da haka. Ya ce baya buƙata, saboda yawan takunsa zuwa masallaci shine yawan darajarsa. Da haka shi yasa an zo da wani sahabi zai sai gida, sai ya ga gidan yana kusa da masallaci, ba ma a jikin gidan yake ba. Ya ce ba zai saya ba. Aka ce saboda me? Ya ce ah to in ya saya wannan kan wace tafiya zai iya je masallaci, ga masallaci a jikin gidan. To kaga su yadda suke kishin wannan. Sannan annabi ya ce idan mutum ya taimaka wa masallaci da ginawa ko da yin wani abu, ko da gun da ka taimaka gurbi ne da ya isa wato kanari ya sa ƙoyinsa, shi ka taimaka wa masallaci, to za a baka aljanna. Sai kai ta mamakin mutanen da suke da fili a zo ana cewa za a saya a masallaci ma ya ce ba zai sayar ba. Taimakawa kai da gurbin ƙoyin kanari, a ce takun bai wuce haka ba inda ƙoyin kanari zai zauna, amma shi ka taimakawa masallacin ya faɗi, za a baka aljanna. Da mun san me ake ciki, ai da ba za a irin waɗannan abubuwa din ba. To amma al'amuran mu sun zamanto wani abu. To saboda haka masallaci mabubbuga ce ta rahama. Dan haka za mu faɗi wasu ladubba da kuma yadda ake raya masallaci da kuma matakin masallaci wajen gyara al'umma. Sahabbai ba haka suka ɗauki masallaci irin yadda mu muka ɗauka ba. Mu yanzu ana ɗauka kawai sallar azahar da la'asar da magariba da isha kawai su ne. Su kuma ba haka suka ɗauki masallaci ba. Masallaci yana da tasiri wajen gyara al'umma, yana da tasiri wajen gyara kasuwancinsu, yana da tasiri wajen gyara auratayyarsu, yana da tasiri wajen mu'amalarsu, yana da tasiri wajen sasanta masu rikici, yana da tasiri wajen ba da ilimi. Masallaci ne duk yake da wannan. Shi yasa zamanin annabi babu wani ofis da ya wuce masallaci, babu wata mashar'anta ko wani guri da ya wuce masallaci. Masallaci shine ƙololuwa, don haka ya zamanto yana da ladubba iri daban-daban. Daga cikin ladabin masallaci shine ana cewa mahabbatul masajid wa taqdiruha, wato kaso masallaci, zuciyarka ta so masallaci. Yana daga cikin ladabin musulmi zuciyarsa ya ji tana son masallaci, ba wai yana wasar masallaci ba. Duk wanda kaga zuciyarsa tana wasan masallaci, to akwai matsala a cikin imanin shi ko a cikin zuciyarsa. Duk wanda ya ga masallaci ya lalace ya yi murna, to akwai matsala a cikin imaninsa. Wanda ya ga masallaci yana da ƙazanta bai so ya tsaftace shi ba, to yana da matsala a imaninsa. Domin ɗaki ne na Ubangiji, ya kamata ka so ɗakin Allah sama da ɗakinka, ka so ɗakin Allah sama da gidanka, ka so ɗakin Allah sama da ofis ɗinka. Sannan takadiruha, ka ƙaddara masallaci, ma'ana shine ka bashi balu nasa, ka bashi girma da mutuncinsa, yadda gidanka ko ɗakinka ko ofis ɗinka ko shimfiɗarka ba ta son datti, bai kamata ka kawo masallaci datti ba. Ashe kenan idan za ka shigo da datti ka yi ƙazanta, to zai zamanto cewa baka ƙaddara wa masallaci girmansa ba. Shi yasa annabi ya ce albusaqu fil masajid khati'a wa kafaratuha dafnuha, wato cewa kai kaki ka zubar a masallaci, wannan kuskure ne mai girma ma, kafarar ka shine abun ne ta. Saboda zamanin annabi yana magana, masallatai babu irin wannan daɓe-daɓen. Hasali ma masallacin Annabi da kake gani yanzu ko ana nuna maka shi gashi nan da tsafta da gol da shimfiɗi da komai. Zamanin annabi ya bar duniya, annabi sallallahu alaihi wasallama yana sujjada a cikin ƙasa, har an yi ruwan sama da daddare ya shigo ya kafa goshinsa cikin caɓalɓali a masallacinsa, har goshinsa ya ɗebi caɓalɓalin.
Kaga kenan masallaci a wancan lokacin ba shi da irin waɗannan abubuwa da ake da su a yanzu. Don haka suna zubar da abubuwa, sai Annabi ya ce to duk wanda ya zubar da yawu a masallaci yayi kuskure, kafararsa shine ya binne. Don haka ladabi na farko shine ka ƙaunaci masallaci, zuciyarka ta ji tana son masallaci, ba don komai ba saboda masallaci ɗakin Allah ne. Kuma ina jin ɗakin matarka ma kana son sa, balle a ce ɗakin Allah. Haka ɗakin Allah shi ya fi cancantar kaso shi. Wannan kenan. Na biyu, al'amalu ala inshadiha, ka yi aiki a bisa ɗaga masallaci idan buƙatar ɗaga shin ta zo. Misali, watakila za a iya faɗaɗa wannan masallaci misali wata rana, ko a ce za a gyara shi, ka yi aiki tukuru wajen cewa da hannunka da taimakonka da maganganunka da dukiyarka da ƙoƙarinka masallacin ya zama ya yi faɗi, ko ya zama an ɗaga gininsa, ko an sa masa rufi, ko an yi masa POP, ko duk abin da za a yi masa. Shine ishad na masallacin, ya zamanto cewa akwai hannunka. Yanzu misali, wanda duk bai sa hannu ba akan wannan masallacin a lokacin da ake son a sa masa hannu, to an gama sa hannu, yanzu masallacin ladan sa hannun ne Allah zai yi ta bayarwa, shi ko ba zai shiga ciki ba, saboda ya yi makansa rowa, bai sa hannu ba wajen taimakawa. Shi yasa ko baka sallah a guri, in ana cewa za a yi masallaci, to ka ba da taimakonka in kana da shi, a yi masallacin, masu sallah su yi duk abin da ake a ciki, kana da kamishin. Kar ka damu da sai kana sallah a gurin, kar ka damu da cewa bana zuwa masallacin don haka bai damen ba. A'a, kai dai ka taimaka, saboda wa annal masajida lillah, masallacin na Allah ne, ba na suwa ne ba ne, ko da ka rataya su ga suwa ne, ba nasu ba ne, na Allah ne. In ka sa taimakonka kuma shi yake ba da lada. Don haka kar ka yi makanka rowa a duk inda ka ji ana aikata aiki irin wannan na alheri. Na uku daga cikin ladubban masallaci shine almuhafazatu ala wato irtibadil masajid. Wannan walau kanat ba'ida, kai irtibadin kanka, ka ɗaure zuciyarka, ka ɗaure tunaninka da masallaci, ko da kuwa masallacin yana nesa da kai, ko masallacin yana da nisa, allaka zuciyarka ka ɗaura ta a jikin masallacin, domin za ta zamanto cewa kana tare da masallacin. Manzo Allah ma cewa idza ra'aytumur rajula ya'wi ila al-masajid fashhadu lahu al-iman. Idan kuka ga mutum yana tattaruwa a masallaci, yana zaune yana tasbihi, yana zaune yana salati, yana zaune yana istighfari, yana zaune yana karatun alqur'ani, in an kira sallah ayi da shi, duk wanda kuka gan shi a haka, fashhadu lahu al-imana. Manzo Allah ya ce ku shaida mai imani ne, mai imani ne. Annabi abin da ya umurce ka kenan, ka daina zuwa kana ta wasu tunani. Wani in ya ga mutum ya daɗe a masallaci ya ce to ni wannan me yake yi ne? Ina ruwanka? Cewa aka ka masa shaidar imani, abin da annabi ya umurce ka kenan, ba ruwanka. In kai wannan ka kuɓuta, amma in ka tsaya kana cewa me yake yi, dama me ake a masallaci? Ana kasuwanci ne? Ba a yi. Ana sai da kaya ne? Ba a yi. Abinda duk ka ga mutum a masallaci, to karatu yake, ko tasbihi, ko salati, ko istighfari, ko addu'a, ko sallah, ko wani abu na ibada. To dan me zaka tambaye shi me yake yi? Fashhadu lahul iman, ka shaida masa imani. Na huɗu, saboda abubuwan suna da yawa, zan yi ta abu na ɗinsu, domin adabul zai ɗauki abubuwa da yawa, imaratul masjid zai ɗauki abubuwa da yawa, daurul masjid zai ɗauki abubuwa da yawa. Dan abubuwan sun kai 41, kuma na son in faɗa su kafin magariba ce insha Allah. Na huɗu shine at-tahayyu liz-zihabi ila al-masajid bit-taharati wa husnul wudu'i was-siwak. Ana son ka rinka shirya kanka kafin lokacin sallah yayi dan tafiya masallaci. Daga lokaci ya karato, ka shirya kanka, ka gama shirye-shirye. Wannan ya shafi tsarki, ya shafi kyakkyawar alwala, ya shafi yin asuwaki, ya shafi kuma sa kaya masu kyau. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Qur'ani yana cewa ku riki kayan adon ku zuwa kowane masallaci. Yanzu ku abin mamaki sai ga mutane suna zuwa masallaci da rigunan da ba su kai komai ba, musamman ma da asuba. Inda asuba ne za ka ga mutane da rigunan bacci suke shiga masallaci.
In zai je wajen budurwarsa kuma ya wanka, ya sa jamfa, ya sa hula, ya zanna, ya ado, ya fito rangadadau, saboda yana son ya burge ta. Ko in zai je wajen gwamna, ko in zai je wajen ɗan majalisa, ko in zai je wani babban wani mutum, ya sa kaya masu kyau, ya yi ado. Amma ɗakin Allah ya ce ba zai yi masa ado ba, amma ko akwai alamar asara. Saboda haka ka yi tanadin kanka zuwa masallaci bi tahara, da tsarki, tsarki na fitsari ko na bayan gida ko na janaba, duka ya zamanto kana da su. Sannan ka tafo da kyakkyawar alwala, sannan ka yi asuwaki idan ka shigo, ka sanya turare zuwa masallaci. Waɗannan duka ana buƙata. Kada ka zo da abin da zai samar da wari da ƙazanta da jin wani abin da ba shi kenan ba. Abu na biyar, inha'u jami'ul a'mali ad-dunyawiyya. Idan ka zo masallaci, ka hana kanka dukkan wani aikin da ya shafi duniya. Duk aikin da ya shafi duniya ka hana kanka, sai aikin da ya shafi lahira, domin an gina shi don neman lahira. Shi za annabi ya hana saye da sayarwa a masallaci, ya ce lan tubna bi zalik, ba a gina ta dan wannan ba, an gina ta ne dan neman lahira. Saboda haka mutum ya zamanto cewa dukkan wani abu na duniya in ya shigo masallaci to ya tsayar da shi. Shi sa mai ahalar yake cewa idan ka ta da sallah to ka kaɗe zuciyarka daga al'amarin duniya, ka shagaltar da kanka da muraqabati maulaka, shine Ubangijinka, ka saurari Allah, ka kiyayi Allah, ka yi abin da zai haɗa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin ladubba na shida shine ad-dukhul bi rijlil yumna, mutum ya shigo masallaci da kafarsa ta dama. Ana son wannan saboda dukkan aikin alheri ana gabatar da dama ne. Don haka shiga masallaci aikin alheri ne. Amma kaga wajen shiga banɗaki an ce shiga da kafar ko saboda me? Saboda guri ne wanda ake zubar da ƙazanta, guri ne inda ake tara damuwa. Duk wanda ka gan shi ya shiga banɗaki akwai damuwa. In ba damuwa ba ne zai je ya zubar da wata ƙazanta ne. Masallaci kuma zai je ne guri mafi tsarki, guri mafi soyuwa a gurin Allah a bayan ƙasa. Saboda haka ya gabatar da ƙafarsa ta dama. Na bakwai shine al-khuruj bi rijlil yusra, idan zai fita ya fita da ƙafarsa ta hagu. Sannan akwai addu'o'i wanda na san duka an san su, don haka ni ban kawo su ba a nan. Akwai addu'o'i da ake yi wajen shiga cikin wajen shiga masallaci da kuma fita masallaci. Na takwas shine salatu raka'ataini tahiyatul masjid, sallah raka'a guda biyu a lokacin da ka shigo masallaci, gaida masallaci. Wannan fuqaha sun yi maganganu cewa duk lokacin da ka shigo masallaci kuma kana nufin zama a masallacin kuma kana da alwala, to labudda ka sallaci raka'a guda biyu. Akwai salatul wudu wanda Bilal yake yi, akwai kuma tahiyatul masjid wanda ita ba ta da lokaci. Malamai sun tafi akan cewa wannan raka'a biyun ba su da lokaci, lokacin su kawai shine shiga masallaci kuma da niyyar zama kuma da alwala. To sai ka sallaci raka'a guda biyu tahiyatul masjid, wato ita ce kai gaisuwar masallaci. Yana daga cikin ladabi wa masallaci, ba kawai mutum ya shigo shikenan sai ya zauna kuma yana da alwala kuma yana son ya zauna a masallaci. A'a, annabi ya ce fala tajlis, kada ka zauna har sai ka yi sallah raka'a guda biyu. Na'am. Sai abu na tara, khal'ul hiza wa izalatu ma allaqa bihi, cire takalmi. Wannan malamai sun kawo shi a matsayin ladabin masallaci, saboda ba kowane mutum ne yake iya kiyaye takalminsa ba daga samun tsarki. Wata rana an ga annabi ya zo bakin masallaci sai ya wuce da takalminsa, ya shiga ciki kuma aka tada sallah. Ana kuma cikin sallah sai aka ga ya cire, sai kowa ya cire nasa takalmin. Bayan ya idar da sallah sai ya tambayi sahabbai, ya ce me yasa kuka cire takalmanku? Ya ce mun ga, suka ce mun ga ka cire shi yasa mu ma muka cire. Ya ce ni nawa takalmin Jibrilu ne ina sallah ya zo ya gaya mun akwai najasa a jiki, shi yasa na cire. Ku kuma naku fa? Suka ce su kuma koyi suke da manzo Allah, duk abin da suka ga manzo Allah yayi to za su aikata, dan haka su ma sai suka cire nasu.
Kenan wannan yana nuna mana cewa a irin yawace yawace da shige shige, ku iso da shi nan. Arama, bismillah, bismillah. A ba zai yi ba. Da wannan, da wannan, da wannan. Ina ahlul qur'ani ne. Manzo Allah yana cewa ashrafu ummati hamalatul qur'an, mafiya girma daga cikin al'umma ta mahaddatan alqur'ani. Saboda haka ku yi haƙuri, waɗanda ba ku haddace ba za mu ɗauke shi daga cikin ku, domin Allah ne ya ɗaukake shi haka. An gane ko? Saboda haka cire takalmi saboda yawace yawace mu da inda muke shiga, a cire takalmi. To kuma sai dai a nan ya ce wa izalatu ma allaqa bihi, duk abin da ya ta'alluki da takalmin a kaɗe shi. Ke za ka ga haramin Makka ana shiga da takalmi, amma za ka ga cewa kowa ya riƙe takalminsa an sa a leda. Shi yasa hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ka zo masallaci to ka cire takalminka, sai ka sanya shi kamar a gabanka, ka haɗa ƙasansa ƙasar, an gane inda yake taka ƙasa, sai ka haɗa su. Kaga nan kan tsarkakeke ne, nan ma tsarkakeke ne, sai ka ajiye a gabanka. Kar ka ajiye shi a hagun ɗinka, zai zama a daman wani. In ka ajiye shi a daman wani, a damanka zai zama a hagun ɗin wani. Sai Annabi ya ce ka sa shi a gabanka tsakanin ƙafafuwa misali. Kaga da za ku bi shawarar Annabi da kun huta da barayin takalma, don takalmin ka yana gabanka, ka huta, ba mai ɗauka. Shawarar Annabi ne aka bari, shi yasa ake ta shan wahala. Da haka in Annabi ya faɗi abu akwai hikima a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10 shine al-intibahu ila taharatil jawarib, wato shine a faɗakar da lokacin da zaka shigo masallaci, ka sani a faɗakar da kai zuwa ga, yayi amfani da jawarib saboda yawanci fuqaha suna magana ne da mayafi. To amma a nan za mu iya cewa ka faɗaku wajen tsarkake tufafinka da zaka zo masallaci da su. Da haka kada ka shigo masallaci da tufa mai najasa ko mai ƙazanta, ba a son wannan. Ana buƙatar tsafta. Masallaci ɗakin Allah ne, bai kamata ka shigo da ƙazanta ba, bai kamata ka shigo da abin da zai damu al'umma da wari a cikin masallaci ba, bai kamata ba. Don haka shi za wata rana an samu garjin rana da zafi, waɗanda suka taho daga nesa suka shiga masallaci ba su yi wanka ba. Manzo Allah da ya shigo sai ya ji tiririn mutane yana tashi a cikin masallaci, guri ya gumama kenan. Sai ya ce lauta bisiru, da dai za ku yi wanka da ya fi. So daga ƙarshe ma sai ya ce ni kam ɗayanku ba zai samu riguna guda biyu ba, ya zama rigarsa ta aiki daban, rigar da zai zo masallaci kuma daban. Kada ya je ya rinka ɗauko mana rigar da ta zama datti. Yanzu misali sai ga ko a masallacin Juma'a mutane su yi wanka su zo da kaya masu kyau, sai ka ga matasa wasu kuma wani ya taho daga makanikanci da bakin mai da komai, ya zo yana son ya gogi mai farar riga, taɓa rigarsa ma da zai sai datti ya fito. Kuma nan so yake Allah ya masa kyakkyawa, yana son Allah ya karɓe shi, amma Allah ya sa doka kuma ya ƙi bi. Ba za ka shirya da Ubangiji ba. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ka gaya wa kowa ba za ka samu abin da ke gurin Allah ba sai ka masa da'a. Ko ɗan adam yana son a yi masa da'a, yana son kirari, yana son yabo, yana son a yi masa da'a. Saboda haka za ka ga mutum in ya zo roƙon Alhaji mai naira, ya sosa kai, ya sunkuyar da kai, ya rinka cewa Alhaji kaza da kaza, rayuwar ce ga ta yi ta ladabi, saboda a bashi naira 100 ko wani abu mai kama da haka. Amma ya shigo gurin Allah yana son ya masa arzikin aljanna, ba shi da ladabi a gurin Allah, ba zai ba Allah ladabi ba. Sai ya shigo da kaya masu ƙazanta, masu wari, in ka taba shi ya ce masallaci ne kuma sallah ya bai. Tunda ba gurin budurwa za a je ba. In za a je wajen budurwa ne za a nemi kaya masu kyau, ba daidai ba ne. Na 11, tajannubu akli thawbi wal basal, ka nisanci cin tafarnuwa da albasa idan za ka zo masallaci. Wannan shine abin da ya fito a hadisin manzon Allah ƙarara, cewa lallai bai kamata ba mutum da zai zo masallaci ya ci tafarnuwa, ya ci albasa. Saboda me? Saboda warin tafarnuwa ba kowa yake son sa ba, kuma warin albasa ba kowa yake son sa ba. Har ma malamai suka ce waɗannan abubuwa ba haramun ba ne, halal ne, amma tiririnsu ne da warinsu mutane da yawa ba sa son ji. Ka shigo masallaci don cutar da ko don yin sallah kuma ka cutar da wanda yake kusa da kai, ba a yarda da wannan ba.
Shi yasa zaka ga ya halatta kai asuwaki idan za a tada sallah, saboda ka rage, ka sanya turare, ka sanya kaya masu kyau, ka fuskanci Allah, ɗayyib ne kai ma ɗayyib, ka zo da tsarki da komai, ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan wasu malaman suka yi ƙiyasin cewa tunda an ce warin tafarnuwa ne ba a so da albasa, to duk wani abun kuma da zai haifar da wari shi ma ba a son sa. Yanzu misali kawai mutum ya shafo man grease, yana wari ko? Ko man taiga, wani baya son warinsa. Dan haka bai kamata ka zo ka cutar da mutane ba. Ku dubi yadda musulunci yake kishin baya son a cuci kowa. Idan albasa da kaci ba za ka shigo masallaci ba, don in ka ja numfashi wani zai ji warinta, ina ga wanda zai baza kwatarsa kuma akan layi. Shi kuma ba ku za ku ba ma kanku amsa, don ni zan wuce. Yawa, na 12, tajannubi talwisu bil qalili min ad-dam. Mutum ya nisanci dukkan wani abun da zai nuna alama na jini a jikinsa ko a tufafinsa, duka wannan shi ma abu ne wanda ba a so. Ka zamanto kayan ka tsaftatattu ne cikin ladabin. Ladabi na 13 shine tajannubu taklwisul masjid bil busaq wa ghairi zalik. Kada mutum ya zo masallaci ya rinka tofe-tofen kaki da face bajina da sauran wasu abubuwa. Abubakar Jazairi ya ambata, ina tsammani a cikin Minhajul Muslim, akan adab na majlis, ya ce ka kiyaye waɗannan abubuwa, yawan tofarwa da mutane yawu. A wurin ma ya ce ko da asuwaki ne in ba ta da sallah za a yi ba, don asuwaki in ka cika goga shi zai tara maka yawu a baki. Amma wanda za a ɗan goga haka a tada sallah shi ba matsala ba ne. Amma cikin mutane kai ta goga asuwaki yawu ya taru ka zubar, kana tada hankalin wani, don wani baya so. Duk ba a son wannan. A wannan adabu din ne ya ce kada ka rinka kwakula hancinka cikin mutane, ka sa kawai yatsa ka rinka kwakule kwakule, wani hankalinsa zai tashi don yana da saurin karɓan kazanta, zuciyarsa yanzu sai ta fara tashi, ba a buƙata. Ko tari da ya matsa maka da yawa, wasu malamai suna ba da shawara ka tsaya a baya, ma'ana saboda za ka tada hankalin wasu. Ko a wajen kwanciya ya ce ka daina kwanciya kana ɗaga ƙafarka cikin masallaci, sai dai kai kwanciya irin wacce annabi ya yi, ya kwanta rigingine, ƙeyarsa tana shimfiɗar ƙasa, ƙafansa ɗaya yana ɗaya yana ta harɗe haka ɗaya akan ɗaya, wannan ba a hana ba. Amma ka yi rigingine ka ɗaga ƙafafuwa haka yadda wasu mutane suke su yi zuban shaftare a masallaci, to duk abin da ya kunno kai zai iya tafiya, don haka ba a so. Kuma ka cutar da mutane da warin iskar da za ka fitar, ita ma ba a so. Ina fata dai an fahimta. Duk wannan ladabi ne na masallaci, saboda a tsaftace masallaci baya buƙatar karɓar irin waɗannan wato abubuwa, domin ɗaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na 14 shine tajannubil lahwi wal la'ib wa raf'ul aswati walau bi qira'atil Qur'an. To wannan gabar tana da abin nan, nesantar da masallaci daga wasa. Masallaci ba gurin wasa ba ne, ɗakin Allah ne. A zo a yi dariya, a yi wani abu na wasa, a tafa, a ɗaga ƙafa, a yi dariya, a ƙyalƙyale, ba gurin wasa ba ne, ba gurin wargi ba ne, gaba ga Allah kake. Don haka ka san girman Allah a wannan gurin, ka san wa kake tsaye a gabansa, ka san ɗakin wa ka shigo. Wannan shine abin da ake nufi. Wa raf'ul aswat, da kuma ɗaga saututtuka. Misali, zance kawai ake yi, ai ta zancen da ba shi kenan ba, wannan ya ɗaga sauti sama da na wannan, wannan ya ɗaga sauti sama da na wannan. Amma malamai sun yi istisna'in karantaswa. Zaka karanta wa mutane alqur'ani, zaka ɗaga sauti, zaka koya wa mutane alqur'ani, zaka ɗaga sauti, an gane? Amma idan ba fagen koyo ba ne, to an fi son in dai mutane kowa ya riƙe alqur'ani, to kowa ya karanta a cikin ransa. Domin annabi ya ce kada ku jaharar da alqur'ani a kanku da kanku in ba koyarwa kuke ba. Misali, mu a tsangaya za ka ga cewa an kewaye bagaji, kuma kowa da allansa an hura wuta, kuma kowa yi yake. Wannan malamai duk sun yi rangwame akan wannan saboda koyo ake. Amma yanzu na zo masallaci, kai ka zo masallaci, kowa yana jin kawai karatu yake makansa, ba koya maka nake ba, koya mun kake ba. Shi alqur'ani fisgarsa tana da yawa, fisga yake da shi. Hatta wani lokacin da ake sawa cikin dare mutane suna abin nan, Wani lokacin ni sai ya rikita ni, idan na tashi ina sallah sai in kasa, sai na fara sai in tsaya, saboda wancan karatun shi yake jana. Kuma dama haka Alkurani yake, in dai ka san shi kuma ka san mai fisgar ka zai yi ta yi, daga wani ya daga murya yana yi, to saurare kawai zaka. Shi yasa ya ce fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ku saurare shi. Na 15, tajannubul khusumati wa umurid dunya. A nesanta masallaci da husuma, wuri ba wurin musu ba ne. Ka zo masallaci kana musun bol ko kana musun APC da PDP, ba gurin su ba ne. Ka tafi can inda suka kafa tutar su, ka je kai magana a gurin. Nan masallaci ba gurin su ba ne, gurin Allah ne, ofishin Ubangiji ne. Dan haka duk wata husuma da jayayya da musu ba za a zo masallaci a yi shi ba. Duk wani abin da ya shafi al'amari na duniya ba za a zo masallaci a tattauna shi ba, sai dai al'amarin addini. Za a zo a zauna a tattauna a ga yadda addini yake. Don haka Annabi yayi a masallacinsa. Amma al'amarin duniya, siyasarka, wani abunka can na kasuwa, wani duk abin da ya shafe ka na can, ka je can ku ta yi, amma ba a masallaci ba. Na 16 shine tajannubul istibakil asabi, irin yadda mutane suke kakkare yan yatsu a waje, kakal kakal haka, kakal kakal a masallaci, kowa da yatsu ba a yi. Za ga wani malam ko sujjada zai haka yake. Ai ba haka aka ce kai sujjada ba malam, ka koma ka tambaya aka ce ai. Kaga mutum yayi haka da yan yatsunsa. Kaga wani wai ya sa wata yan rigarsa da ta sha guga, wai yana jin baya son ya kafa ta a gaban Ubangiji, wai rigar kamar ta fi ƙarfin haka. Sai a zo zaman sujjada din ma ba za a yi zaman da ya kamata ba, zaman tahiya ba za a yi ba, wai kada gugarsa ta lalace. Za a goge ka, wala za ka sha guga in kai wasa, tunda dai bauta ma Allah ma kana jin da kyama a cikinsa, to kuma bai kamata ba. Waman yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Wanda duk kaga yana kin wannan addinin da abin da addinin ya ce ayi, wawan kansa ne, shi kansa wawan kansa ne. Don haka duk abin da Allah ya hukunta ba za ka ce kana da wata kyama a kansa ba. Na 17 shine tajannubul khuruj min al masjid ba'da al adhan. Yana da ladabin masallaci, kana zaune a cikin masallaci sai da aka kira sallah sai ka fita. To nan kuma zaka jefa wa mutane zargi, mutane za su yi ta tunani, ah, tunda yana masallaci sai da ya ga za a tada sallah sai ya fita. Amma malamai sun toga sun ce sai dai inda uzuri, ko alwala ta warware, ko buƙatar bawwali, yanzu kana son ka sake sabon shiri ka shigo ai sallar farilla da kai, to wannan ba a cewa. Amma in babu uzuri to ba a son ka fita daga masallaci bayan an kira sallah. Na 18, tajannubu tanawulil at'ima fil masjid. Ka nesanci masallaci kada ya dawo gurin cin abincinka. Sai kawai ku baro ƙofar gidajenku, ku baro abin nan, sai ku zo masallaci ku kafa maciya, nan ake cin abinci, nan ne gurin cin. A masallaci ba gurin cin abinci ba ne, wuri ne na bauta. Ka fita ka je ka ci. Amma idan larura ta kama, misali irin masu itikafi, su ma waɗannan ana ba su uzuri, an gane. Amma ko su ana son su fita haraba su ci abinci su dawo cikin masallaci, kamar yadda buƙatar zuwa banɗaki take kama su su fita, to haka kuma buƙatar cin abinci idan ta zo su ma su fita su ci abincin sannan su dawo masallaci, saboda gudun kada a ƙazantar da masallaci da zubar da abinci ko miya ko wani abu mai kama da haka. Na 19, tajannubu dukhulil masjid, wato ila masjid lil mururi fihi kap tariq. Ya zamanto a nesanta masallaci da yawan shigewa da ficewa, kamar mutum ya zama misali ga gidanka a nan kuma ga ƙofa a nan, sai ya zamanto kai kullum ta nan ne wurin wucewarka, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita. Kada masallaci ya zamanto haka. Kada a mai da masallaci kamar hanya, ba hanya ba ce. Wannan yana daga cikin ladabin masallaci, a girmama shi. Abu na 21 ko na 20 daidai kai, alƙiyamu bi siyanatil masjid min al-atfali wal majjanin. Wato a nesanta ko a tsare masallaci, tsayuwa da tsare masallaci daga shigowar yara ƙanana ba tare da uwarsu ba. Misali zai iya shigowa ya bayan gida, yaro ne kankani, saboda kada a bar ƙofar masallaci a buɗe, a ce misali an yi sallar asuba sai a bar shi a buɗe, yara su zo kila bayan manya ba sa nan, wani ya shigo kawai ya fitsari ko ya bayan gida ko wani abu mai kama da haka a ciki.
Kuma ya zamanto an tsare shi ta hanyar rufewa daga shigan mahaukata, domin mahaukaci shi ma zai iya shiga ya fitsari, zai iya shiga ya abin da duk ba shi kenan ba. Don haka a tsare masallaci daga shigan irin waɗannan yara ƙanana waɗanda ba abin nan ba. Idan kuma sun zo da iyayensu, to a lalle ne a ɗauki mataki na abin nan ɗinsu. Misali, wani lokaci muna da sakaci, idan aka zo da yara sai liman ya ce duk su fita su koma can. Shi kuma yaro dama da yaro ɗan uwansa rigima ne. Madadin a tara su a baya, watakila za ga wasu sun kai shekara 3, shekara 4, sun kai za su zo masallaci za a saboda koyon sallah. To kada a bar su su kaɗai a baya, faɗa za su ce sai wannan ya daki wannan, sai a kama kuka, masallaci sai ya rude, sai liman shi ma ya rasa inda ake. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine, yaron da ya kai shekara 4 zuwa 5, 6, bai balaga ba amma mumayyiz ne, a sa su a tsakanin sahu sahu. Duk yana kusa da babba ba zai yi wasan da duk zai ba. Saboda haka sai a sa shi a nan, sai a yi maganin wannan duka. Amma yaro kankani da yake dan wata 3, wata 4, wata 5, wata 6 ya fara rarrafe, to wannan sai dai in a bayan uwarsa. Wannan kuma shi yake sa manzon Allah ya rage karatu, saboda uwa ta zo da goyo kuma an tada sallah, manzon Allah yana jin kuka saboda tausayi irin nasa da rahama irin tasa, to sai ya zamanto ya rage karatu. Amin, amin. Sannan na 21, siyanatul masjidi ala nazafati wa asasiha. A tsare masallaci da tsaftace shi, kamar yanzu yadda muka zo gashi nan tsaf tsaf masallaci, hatta kayan da aka sa shimfiɗa a tsaftace su, a daina barin masallaci wato da ƙazanta. Kaga abin nan wani ya tako ƙasa ya shigo ya baza ta kuma ba zai share ba. Masallaci guri ne mai buƙatar tsafta iyaka. Don haka idan ka zo ƙafarka da ƙasa ka tsaya ka goge don kar ka ɓata ɗakin Allah. Ɗakin na Allah ne ba na kowa ba ne. Ka daina tunanin wai nan gurin sallah ne kawai za ka zo ka zuba ƙasa, ka zo da datti, ka zo da ƙazanta. A'a, masallaci yana buƙatar tsafta, yana buƙatar shimfiɗarsa a tsaftace shi, baya buƙatar ƙazanta. Wannan yana daga cikin ladabi waɗanda suke da masallaci lalle ne su ɗauka su yi wannan su kuma gyara. Na 22 shi da na ƙarshe a ladabin masallaci, tajannubu tatayyib wa tazyin. Wato abin nan ana son masallaci ba tajannub ba, ana son wato samar da turare, ya zama masallaci yana ƙanshi, ya zama masallaci yana da ado. Misali an tsaftace shi, an gyara shi, ana sanya masa turare saboda kowa ya shigo ya ji ƙanshi. An gane? To wannan su ne ladubba. Sai kuma imaratul masjid, raya masallaci. Domin ji ladabin masallaci, wannan duka sai an masa wannan, yana da buƙatar a yi masa haka. A raya masallaci akwai abubuwa guda shida da za mu ambata a taƙaice. Na farko, ana raya masallaci bi iqamati sala, tsayar da sallar jam'i a cikinsa. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Masu raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suna tsayar da sallah. Saboda haka dukkan masallaci da duk ladubban da muka ambata, in ba a zuwa a yi sallar jam'i a ciki, to wannan masallacin ya zama matacce, ba a raya shi ba, ya zama matacce. Sallah a haɗu a jam'i da liman shine ƙololuwa, kuma shine ƙarewa, shine iyakar martabar babban abin da za a raya masallaci da shi. Duk abin da za su biyo baya ƙanana ne sama da wannan sallar, ƙanana ne ƙasa suke da wannan sallah, ba sama ba. Na biyu daga abin da ake raya masallaci, tilawatu kitabullah wa tadabburihi. A karanta littafin Allah a masallaci, a yi lura da abin da Allah yake faɗa a masallaci na ayoyinsa, a wa'azantu da abin da Allah yake faɗa na wa'azi a cikin ayoyinsa, a yi lura da ƙissoshi da suke faruwa a cikin Alƙur'ani na waɗanda suka gabata, sannan a ji tsoron jahannama da abin da Ƙur'ani yake ambata, a yi lura da wannan, a wa'azantu da falalar da Ubangiji yake faɗa da ni'imar da ya tanada na aljanna don a samu nutsuwa a bauta masa. Ana karanta littafin Allah don a samu waɗannan abubuwa. Masallaci ya rayu idan aka samu wannan, saboda duk wanda ya shigo zai ji abin da ya girgiza zuciyarsa, ya mayar da shi wajen Ubangiji, ya sa shi ya bauta don samun rahama.
Zai ji wani abun da ya tayar masa da hankali na azaba don ya daina ayyukan sabo. To masallaci ya yi tasiri a cikin zuciyarsa. Na uku, azzikir bi mukhtalafi anwa'ihi. Ana raya masallaci da zikirin Allah, nau'o'insu daban-daban, ko yi mu annabi salati, ko tasbihi, ko istighfari, banda waɗancan karatun Alƙur'ani da muka ambata, ko kuma mutum ya zauna ya yi ta tilawar Alƙur'ani. Kai, zama a masallaci haka kawai ma ba abin da kake, kana zaune kana ta tunanin girman Ubangiji, ya ishe ka wata ibadar mai girma. Allazina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allah tabaraka wa ta'ala yana son kai ta tunani cikin ayoyinsa. An gane? Na annabi yake cewa tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillahi fatahliku. Ku ta tunani cikin halittun Allah, abinda zai nuna maka ayoyi da girma da kudura da iko irin na Ubangiji, ka ƙara imani da shi. Amma ka daina tunani akan Allah cewa Allah ya yake, ya yake, wannan zaka halaka. Allah ya halicce ka kuma ya baka hankali, kawai ka bauta masa. Sannan abu na huɗu, addu'a. Ana raya masallaci da yin addu'a. Ka zauna a ciki ka roƙi Allah, ka yi ibada, ka roƙi Allah, ka gaya masa buƙatunka. Guri ne, ɗakinsa ne, gabansa ka zo, wurinsa ka zo, kuma ɗakinsa ka zo, ka roƙe shi. Allah yana son masu roƙo. Na biyar, ana raya masallaci bil itikaf, da yin itikafi idan ya cika sharuɗa na yin itikafi. Kamar yadda kowa ya sani, ba kowane guri ne ake abin nan ba. Duk da dai wannan saɓanin malamai ne, kuma ba buƙatar mu ne mu kawo saɓanin malaman ba a nan. Muna dai tunatar da mutane ne akan abin da ake raya masallaci da shi. Na shida shine iqamatu durus al-ilm wan nadawat wal muhadarat wa ghairi zalik. Ana raya masallaci da yin darussa, a saka littafin fiqihu, a koya wa mutane yadda za su yi tsarki, a koya wa mutane yadda za su yi alwala, koya wa mutane yadda za su yi sallah, koya wa mutane ba'adi, a koya wa mutane qabli, a koya wa mutane abubuwa, a sa abubuwan da za su gyara auratayyar mutane, a sa abubuwan da za su gyara kasuwancin mutane, abin da zai gyara mu'amalar mutane da sauran dukkan wasu al'amura, darussa iri daban-daban. To masallaci ya ɗauki gayyarsa kenan, ya an kuma rayar da shi. Waɗannan abubuwa guda shida su ne abin da ake wato raya masallaci da su da wasunsu. Sai na ƙarshe shine daurul masjid fi islahil umma, matsayin masallaci wajen gyara al'umma. Masallaci, jama'a, shine abin da ya fi komai wajen tarbiyyar mutane. Abu na farko masallaci da yake bayarwa shine at-tarbiyatur ruhiyya. Masallaci yana tarbiyyar rayukan mutane. Duk wanda kaga zai zo masallaci ya sata, to babu kuma, al'amari ya lalace. Masallaci yana gyara rai, ya ba ma ranka tarbiyya, ya hana ta sata, ya hana ta zamba, ya hana ta mugunta, ya hana ta keta, ya hana ta hasada, ya sa ta son mutane. Haka masallaci yake, yana tarbiyyar rai, ya gyara ran ɗan adam, ya mayar da shi rai ingantacce da bai san mugunta ba, bai san keta ba, bai san hasada ba, bai san zalunci ba, bai san sata ba, bai san duk wasu munanan abubuwa ba. A masallaci ake samu, kuma ana samun waɗannan ne ta hanyar waɗancan darussa da na ambata wanda ake raya masallaci da su. A wannan gurin ne ake samun tarbiyyar rayuka. A masallaci ake samun yadda za a gyara auren mutane. Masallaci ne yake ba da wannan saboda gudumawarsa cikin al'umma. Abu na biyu shine at-ta'awun wal ukhuwatil islamiyya. Masallaci da yake ba da taimako ta yadda 'yan uwantakar musulunci za ta kullu tsakanin mutane. Amma kash, a wannan zamanin zaka ga ga mutum ga liman a gabansu, ga wannan yana tsaye a safu a bayan liman, amma wai suna gaba da juna. Wannan ba a san mai wata irin ibada kuke ba a sani ba. Mutane sun yi sakaci, shaidan ya shiga musu fiye da yadda ake tsammani. A mutum biyu a masallaci, limamin su ɗaya, amma ba sa sallama da juna. Ka gaya mu wata irin yan uwantaka ce wannan? Wani irin addini ne ake? Da yaya kuke son ku gamu da Allah? Bayan manzon Allah ya ce duk ranar Litinin da duk ranar Alhamis ana kaiwa ayyukan mutane wajen Allah.
Sai ya makin ya karɓa ko kuma bai karɓa ba. Amma akwai mutum biyu wanda manzo Allah ya ce a dakatar da aikinsu. Allah ya ce na dakatar da aikinsu, a ajiye fayil ɗinsu. Mala'iku suka tambaya, dan me ya Allah? Ya ce musu saboda wannan yana bijire ma wannan, wannan yana bijire ma wannan. Za su haɗa idanu, amma wannan ba zai yi ma wannan sallama ba. Ni ma ba zan karɓi aikinsu ba sai sun yi sulhu. Amma yanzu kana samun mutane suna sallah kuma suna gaba. Suna sallah suna gaba da juna, ba sa magana. Wannan ba zai yi ma wannan sallama ba, wannan ma ba zai yi ma wannan sallama ba. Wace irin al'umma ce wannan? Masallaci shine yake ba da irin wannan gudumawa, ya saka soyayya don ƴan uwantaka na addini a tsakanin ƴaƴansa. Masallaci shi yake ba da wannan. Domin a duk wanda ka haɗu a masallaci da shi, to ai ya kamata kuma komai ya tsaya. Ai ya kamata duk wata gaba ta ƙare. Ashe kai ɗan uwana ne, yanzu alƙiblar mu ɗaya, annabin mu ɗaya, littafin mu ɗaya, limamin mu ɗaya, masallacin mu ɗaya, amma ko ba ma magana? Kai jama'a, ku sake tunani wallahi. Wallahi a sake tunani. A sake tunani akan wannan. Na uku, al-islahu fi takhasumi wal islahu wal islah. Na'am, wato masallaci shi yake kawo gyara tsakanin masu musayya. Saboda haka za a kira mutane waɗanda suke faɗa da juna, a ce za a yi sulhu, a zo masallaci. Masallaci shi yake ba da wannan guduma. A nan ne za ka ji wasu abubuwa, matarka ba ta zo masallaci ba, amma ka je ka yi sulhu da ita. Saboda abin da ake gaya maka, wannan dauru ne na masallaci. Sai na huɗu, alqada'u alal fawahish. Masallaci shine yake kashe alfasha. Duk masu aikata aikin alfasha, in dai za su zo su yi sallah, to tanha anil fasha, za ta hana alfasha. Kuma in dai za su zo su yi sallah, su saurari karatun da za a yi a masallaci, ana su aikata aikin alfasha. Masallaci shine wurin da yake kashe dukkan wasu munanan abubuwa. Na biyar, wato masallaci shine yake samar da ijadu ta'aruful ukhawiyya. Masallaci shi yake samar da sanin ƴan uwantaka. Domin duk mutumin da aka saba da shi ana masalla da shi kullum, to in an kwana ɗaya ba a gan shi ba, biyu ba a gan shi ba, to na uku ya kamata a tambaya, wane kullum muna sallah da shi, me ya faru? Ko a ce bai da lafiya, ko ya yi tafiya. To kaga in bai da lafiya ne, daga nan an samu ƙofar kuma a je a gaishe shi. Saboda haka masallaci shi yake haɗa waɗannan al'amura. Sannan na shida shine zar'u mahabbatillahi wa rasuli fi qulubil mu'minin. Masallaci shine yake shuka son Allah a zukatan mu'minai. Masallaci shi yake shuka son manzon Allah a cikin zukatan masu imani. Saboda za su zo su ji maganganun Allah, za su ji maganganun manzon Allah, kuma zuciyarsu za su zamanto su ta haɗu. Masallaci shi yake shuka wannan al'amari a cikin zukatan mutane. Na bakwai, tarbiyyatun nasi alal imani bi wahadaniyatillah. Masallaci shi ne abin da yake tarbiyyantar da mutane akan imani da ɗayantuwar Allah. Duk wanda ya zo masallaci sai ya ji an ce ashhadu an la ilaha illallah. Allah guda ɗaya ne. Wannan kowane musulmi kullum yana jaddada shi, shine yake kawo ɗayantuwar, wato ɗayantuwar Allah a zukatan masu imani. Na bakwai, iqafu khalqillahi ala azmatil khaliq. Masallaci ne yake ba da gudumawar da zai tsayar da bayin Allah, halittar Allah a gaban mahaliccinsu. Shine masallaci. Za ga kowa ya tsaya, da mai kuɗi da talaka, da malami da wanda ba malami ba, an gane, da mai kuɗi da wanda ba shi da kuɗi, da mai mulki da wanda ba shi da mulki. Masallaci ne zai zo ya ce a yi sahu, a tsaya a gaban Allah, da gwamna da masinja da kowaye da kasani za a tsaya sahu ɗaya. Masallaci ne yake iya wannan. In ka je filin bol ba za ka samu wannan ba. Kuma masallaci duk harkarsa ba sayarwa, kyauta ce. Wanda zai ja ka sallah kyauta ne, wanda zai koya maka karatu kyauta ne, duk abin da ake a cikinsa kyauta ne, ladan kawai ake a yi. Kuma duk da haka liman ma ya maka addu'a. Amma duk kayan da ya shafi jahannama sai an saya. Duk wanda zai shiga wuta sai ya biya kuɗi, amma duk wanda zai shiga aljanna ba zai biya kuɗi ba, kyauta ake shiga. Ba wanda zai zo sallah ya biya. Amma in kace kana son kallon ball sai ka biya, ko ba za ka biya ba? Kuma ɗan sanda ya maka bulala, Kuma in ka tashi ba mai yi maka addu'a. Amma in ka zo masallaci aka yi karatu aka yi komai, in za a watse sai an yi addu'a. Ga lada, ga mala'ika ya gamu da kai, ga rahamar Ubangiji, kuma ba ko kobo, kuma sai an ma addu'a kuma. Ku yi hankali wallahi, ku gane addinin nan ƙaunar ku yake. Matasa musamman da su nake magana, su ne suka fi kowa baragada. Sun fi kowa kasan su kamar taure ne wanda ya fara riƙa. In za a kai shi kasuwa ba zai je ba, sai a ta jansa, sai an shaƙe masa wuya. To sai kun matsa. Duk da dai ba akan matasa nake ba, akan masallaci nake. An gane, masallaci shi ke da tsayar da mutane ya mai da su ɗaya a gaban mahaliccinsu. Na tara, al'amalu ala talqinin nasi din wa tafqihim fi. Masallaci da yake yin aiki wajen isar da saƙo ga mutane, ya laƙana musu ilimi, ya fahimtar da su. Kaga an yi karatu, mutum ya ce yana da tambaya, a yi bayani kuma ya ce bai gane ba, ya sake cewa gashi. Masallaci da yake wannan talƙinin, gidanka ba za a je a yi wannan ba, a kasuwa ba za a yi wannan ba. Masallaci yake da samar da waɗannan al'amari. Magariba ta zo ko? Na'am. Da saura ‘yan kaɗan zan ƙarisa yanzu. Na 10 shine ta'aliful qulubil muslimina ala imarat, wato alal imara war ru'as. Wato masallaci shike hada zukata, ya zamanto sun fiskanci Allah guda ɗaya, ubangijinsu ɗaya, da su da su gabaninsu duka sun tara zukatansu kuma sun miƙe wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Masallaci ne yake da wannan. Saboda haka zaka ga idan aka zo ladan ya iqama, liman ya ce Allahu akbar, to kowace zuciya shiru take. Sai liman yana alhamdulillahi rabbil alamin, ba mai magana, shiru. Wannan zukatan duk sun tattara yanzu zuwa gawa, zuwa ga Allah. In ba masallaci ba inda ake samun wannan. Ka kwatanta yanzu ka je taron siyasa, ko gwamna ne zai yi magana sai an samu masu surutu. Amma baka isa ba in ka shigo masallaci liman ya ce Allahu akbar, to ba mai magana. Daga alhamdulillahi rabbil alamin zuciyar kowa ta tafi gurin, ba inda za a yi, kowa yana gurin, ba wata zuciya da za ta kauce. Saboda haka dole a girmama masallaci. Na 11, tarbiyatul muslim ala iltizamil mawa'id. Masallaci yana lizamtawa mutum musulmi kiyaye lokuta, kiyaye alkawari. An yi alkawari da Allah za a yi masa sallah biyar. Kowane musulmi da ka sani masallaci da yake gaya masa lokacin yayi kuma sai ya kiyaye. Da haka za a samu wani wanda Allah ya wakilta sai ya zo ya kira sallah. To ana tuna maka wa'adin Allah ya cika, sai ka cika wannan alkawarin. Masallaci ne kaɗai yake samar da wannan alkawarin wajen abin nan ɗin al'umma. Na 12, tarbiyatul muslimina ala shura. Masallaci shine yake ba da tarbiyyar mutane su haɗu su yi shawara, su tattauna matsalarsu. Wanda in an zo masallaci za ka ga cewa to wani fa bai da lafiya, to yanzu ya za a yi? Fara cewa to a taimaka masa ne, a yi kaza, a yi kaza. Za ga mutane suna shawara na yadda za a gina addini, na yadda za a gina al'umma, na yadda za a taimaki al'umma. Duk a masallaci ake samun wannan. Na 13 shine alqada'u alal faqr, kuma shine na ƙarshe, an ɗauke wuta. Masallaci yana kashe talauci, yana kashe talauci. Duk mutumin da ya lizumci masallaci ya zo ya yi ibada, da wuya ka same shi da talauci na yankan wuka, irin mummunan talaucin nan. Ka zo masallaci ɗakin Allah, ka yi masa ibada, ka gode masa, ka yi abin da duk ya kamata, ya wulaƙanta ka? Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Saboda haka za ka samu sauƙin rayuwa, za ka samu sauƙin dukkan al'amura. Don haka masallaci yana da abubuwa da yawa. Waɗannan su ne guda 41 da muka ce za mu yi magana, kuma Allah ya ba mu iko mun saukar da su. Yawa, to sannan abu na ƙarshe, liman. Liman a masallaci yana iya raya masallaci, yana iya kore masallaci. Na kawo wannan a ƙarshe saboda ya zamanto idan ka zo jan sallah, lalle ne ka tuna akwai mutum uku a bayanka. Mutum uku nan ba ta wancan wai cewa akwai dadanka, akwai wanda ka fi, akwai wanda ya fi ka ba. A'a, ka kalli mutanen da suke da uzuri, akwai marasa lafiya. Don haka ka zo ka kama wani dogon karatu, za ka ja sallar farilla ka rage liman wani, da wannan za ka kore shi. Yawa, misali Kai ta karatu kawai saboda yarinta, kana da hadda da tilawa, don haka kai ta jan doguwar sura. Wani fa zai ce, "Kai, shi fa wannan abin fa ya isa," don haka zai yi ta wani gurin. To ka fantsama masallaci. Mutum na biyu da ya kamata ka kula da shi shine marar lafiya. Marar lafiya, an gane? Sa'an nan waɗanda suke masu rauni, tsofaffi. Wani kafarsa ce take abin nan, wani kuma alwalar da kyar ya riƙe ta, sai da ya ji an tada iƙama ya yi ta saboda larurar da take tare da shi. Amma ka zo kana ta ja, kana ta ja. Sa'annan ka kula, na uku, ka kula da mai uzuri. Misali, wanda shi yanzu yana son zai tafi. Wannan kisar duka an santa, da Mu'azu bin Jabal an yi ta, wanda ya ta jan doguwar sura, wani mutum ya kai ƙarar shi wajen manzo Allah. An gane? Kamar yadda kuma aka samu wani shi kuma ana ba da labarinsa, ya zo sallah sai aka kama karatu ba a yi, shi kuma ya ɗauro boronsa zai tafi kasuwa, ya yi sammako. Kasa annabi ya yi sammako, ya yi addu'ar albarka a 'yan kasuwa da suke sammako. Su yi sammako. Kada wani ya ce maka wai ka cika son kuɗi, kawai kai sammakon ka, annabi ne ya ce kai. Kar ka damu da shi wallahi. Yawa. Saboda haka ya yi sammako, sai liman a sallar asuba ya dinga jan karatu, ya dinga jan karatu. Ce wannan kan wace irin sura ce? Aka ce ai suratul baqara ce. Liman, suratul baqara? Washe gari ya zo zai tafi, an tada sallah, sai liman kuma ya kama alamtara. Ita wannan wata sura ce? Aka ce suratul fili. Ita kuma surar giwa ne. Yace to wacce surar saniya ma ta yi tsawo, balle kuma surar giwa. Ai giwa kan ba za a kare da wuri ba, shi bai san kan abun ba yadda yake. Saboda haka ya tattara boron sai ya fita. So limamai da Allah su kula da masu uzuri. Wannan shine abin da za mu faɗi. Jama'a, muna muku fatan alheri kuma muna muku addu'a. Wannan anguwar Allah ya mata albarka, wannan masallacin Allah ya yi albarka, al'ummar wannan anguwa da muka samu Allah ya musu albarka, Allah ya tsare wannan anguwa, Allah ya kiyaye ta, Allah ya haɗa zukatanmu, Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alheri.